إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا هو watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 17 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin abawabar rida'i an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 9, haka ne? Babu ma ja a firrajul ko yara mar'ata tu'jibuhu, haka ne? Babin da zai mana bayani firrajul, mutum ne yaral mar'ata ya gama ce, tu'jibuhu sai kuma ta burge shi. An gane, saka yawa aka yi da ta burge kin sai ya ji sha'awarta. Inda yana ma ai inda ta burge ka to dole zai ji sha'awarta ta shigo masa. Yaya zai yi to? Malam, musulunci dai ya zo mana da tsari. Allah ya saka da alkhairi, Allah mun gode maka da yawa. Musulunci ya zo mana da tsari. Yaya zai yi? Gashi abin da zai yi. حدثنا محمد بن بشارين قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا هشام بن أبي عبد الله عن أبي الزبير، دقى أبي الزبير، عن جابر بن عبد الله، دقى جابر بن عبد الله. Ka kiyaye wannan ka'idar dan gaba. Duk inda Abi Zubairi aka ce ma an Jabirin, in yi an ana, wasu malaman suna cewa bai inganta ba hadisin. An gane, amma idan Imamul Buhari ya rawaito ko Imam Muslim ya rawaito, Imamul Buhari daman da yawa baya yi, Imam Muslim ne ya fi yawan yi. An gane, malam, duk malamai sun yadda sun ce lallai sun tabbatar da ya ji ne. Wato shi yanayin an'ana, ma'ana yanayin tadalisi. Wannan babban tabi'i ne, amma yanayin tadalisi. An gane, to amma in dai ya ce an Abi Zubaira an Jabirin an Abi Zubairi annahu sami'a Jabiran, to kaga ya ji kenan. Dan Allah ana ganewa, ko ya ce sami'tu Jabira, na ji Jabiru. Na fata an gane. To idan kaga mafi yawan malamai sun tafi, kaga Imamul Buhari, Imamu Muslim sun rawaito irin wannan, sun bi diddigi ne, sun san ya sami ittisali. An gane da kyau ko? Kama a irin nan, yaya za a yi magane ya sami ittisali? To ta wasu ruwayoyin ta can shi za a gani. Don haka hadisi ne ya tabbata ya inganta. Ana ganewa da kyau ko? Eh, duk da yayi an din a nan wajen. An gane, hadisi ne da ya tabbata ya inganta. Annan nabi ya Jabir ya ce haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ra'a imra'atan, ya ga wata mace. Fada hala ala Zainaba, kawai sai ya fada ya shiga wajen Sayyida Zainabu. Za mu jima tana cikin aiki don tana yin ainihin jima. Baiwa Allah ce da take sana'a. Ku ji dai jima fa, sana'a ce ciki mai dan wahala ko? Amma fa baiwa Allah nan bata fasa yin sana'a ba. Ya kuma ta ku rinka sana'a kenan. Ya kuma za kowa ya rinka sana'a, kuma sana'an nan ko da ko ba ta da daɗi ko kaskantacciya ce, ka rinka yi. Tana jima aka ce, ya ce ina son ɗan ganin ki. Ta tashi ta bar jimar ta shiga ɗaki ya kwanta da ita. Da za mu gaya ma fiƙi nan gaba, ya halatta da aikin da kike yi mai gidanki ya zo ya ce yana buƙatar ki, ki tashi. Ba ki ce kaga rana ba ce, ai ba a kwanta da mace da rana, wa ya gaya miki? A wanke wanke nake, abinci nake dafawa. Ina fatan an gane ko? Eh, walau ala tanur Annabi ya ce, ko tana ainihin wato gasa gurasa, ya ce ke ina buƙatar ki tashi ki bar gurasan nan. Wasu malaman suka ce in taka ce, amma an gane, in ta wasu ce kaga za a yi musu almubazzaranci ai. An gane, amma in taka ce ai ka san takan ce. An gane, ba ta ƙone din, gwanda ta ƙone da ita sha'awarsa ta ƙone. Ina fata an gane, ya shiga bakin ciki da takura. An gane, ba a biya mu bukatarsa ba. Ai tasa ce gurasar, kamar yadda za mu ji hadisin nan gaba. Walau ala tannuri, haka Annabi ya ce, ko da tana yin gurasa, sai ya zo ya ce ke ina buƙatar zan kwanta da ke, ƙyale gurasar ki tafi. Ya je ya kwanta da ke, ya fi alkhairi gare ki. Sai dai kawai na ga malamai sun makaidi na ban sun ce in gurasar tasa ce ba ta wani bace, in ta wani ce kaga za yi masa asara, ko ba haka ba ne? To in ta wani ma ce sai ya ce zan biya, ba shikenan ba, ko ba haka ba ne? Ko ta wasu ce sai ya ce zai biya, shikenan. Kuna ji, faqada hajatahu, Annabi ya biya bukatarsa, buƙata ta jima'i ake nufi ana. Wa kharaja, sannan ya fito. Wa qala, sai Annabi ya ce innal mar'ata, haƙiƙa ita ya mace, idza aqbalat, idan ta gabato, Aqbalat tana gabatowa ne fi surati shaydanin, shaydan ne yake ƙawata ta, shine ma'ana tana gabatowa a surar shaydan, ai ma'ana su shaydan ne yake ƙawata ta. Kuma duk munin ta malam, duk munin ta ya ga mutum ya ganta ta burge shi sai ya ji sha'awarta ta afka masa. To fa idza ra'a ahadukum imra'atan ko ahadukum imra'atan, idan wani mutum ga doka an kafa maka a cikin ku ya ku al'ummata, idan wani ya ga wata mace fa ajabatu sai ta burge shi, falyati ahlahu, to ya tafi wajen iyalinsa. To ga jama'a masu iyali kenan. Wannan hadisin sai malamai suka ce ashe ana nuna ma rinjaye wajen lalle kai aure. Ya Allah ka horewa bayanka, ka horewa samari da ba su yi aure ba, Allah ka horewa yan matan da ba aurar da su ba, dan rahmaka Allah ka hore. Domin yanzu economy ɗinmu ne da ya lalace, amma da ana yin goma goma za a yi, ballantana hurhudu. Amma kana ganin ɗayan ta gagara, suna nan da dama, samarin suna nan da dama, yan matan suna nan da dama. Ya Allah ka rore mana wannan yanayi da ake ciki na wannan hali, ya zamo a kullum sai an yi aure, ba sai Asabar ba, kullum sai an ɗaura aure, ɗaura aure da yawa malam a kullum. Dan yanzu akasari daga Juma'a sai Asabar, kawo ko tsirari ne ai masu yi. Ya gaggawa ya tafi wajen iyalinsa, in ji annabi, shine magani kawai. Domin fa inna ma'aha mislal ladhi ma'aha, abin da wannan matar ka ganta ta burge ka, matarka ta gida tana da shi, abin da ake nufi farji. Dan ba wani abu da zai biya ma buƙatar ka da sha'awar ka irin ka kwanta da ita, kai jima'i da ita. Kuma ana yin jima'i nan akan samu nutsuwa, in ji annabi. Jama'a, malamai gaba ɗaya sun tafi akan wannan, annabi koya mana yake yi dan ya zamo imanin iqtida'an, koyi da annabi. Na fata an gane. Amma annabi ba sha'awar ce ta ɗauke shi ba, an gane da kyau ko? Eh, ba hankalinsa ne ya damu ba, ba a'a, ba shaidan ne ya ja hankalinsa ba, kamar yadda kai yanzu shaidan ne zai ja hankalinka. An gane? Duk nan kafin mu zo sharhin, malamai duk sun yi bayani, sun ce annabi ba sha'awa ce ta ja shi ba, ya yi haka ne don ya saita al'ummarsa a aikace, ya nuna musu ga abin da idan abin irin wannan abin ya bujur muku ga yadda za ku rinka yi. Dan daman annabi wani sa'in yana yin abu ne ta'aliman dan koyarwa. Da Allah ana ganewa. Bari mu ƙara jin sharhin hadisin. An Jabir bin Abdullah, an karbo daga Jabir dan Abdullahi, annan nabiya ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ra'a imra'atan, ya ga wata mace, lam tusamma, ba ambata mana sunanta ba a nan. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce qauluhu, faɗin annabi, ka san su ne malaman tafsirin hadisi kuma malaman tafsirin alqur'ani. Imam al-Qurtubi Allah ya ma wannan lamana, yana daga ciki, yayi littafi tafsiri wajen sifili 30 ne. An gane da kyau ko? Al-ahkamu nake ji sunansa kenan, al-ahkamu fi tafsiril Qur'an al-Karimi. Yace ai ma'ana waqa'a basarahu alaiha faj'atan wa kana, wai idansa ne ya afka ya ganta faj'atan irin na gaggawa ɗin nan. Ai ana samu dama, ai kallon mace haramun ne. Idan mutum ya rinka fudulin nazari, an gane, yawan kallo, ya zura ido, ya gwaggwale, ya zura mace ido, zai gamu da bala'i da masifa. Sai yasa kaga muka sa littafin nan, sai yasa na to muku da shi. Ina jin inda za mu tashi kenan, at-tahsinatu na 16 za mu tashi ko malam? Ina kyakkyawan zato kuma dorawa za mu yi. At-tahsinatul imaniyya min al-madakhil shaytaniyya. Malam, duk inda shaidan yake so ya kula ka, wannan malamin ya jero mana, ya kawo mana magani, ya kawo mana katanga da za ta tsare imaninka daga mashigar shaidan a tare da kai. Shine ma'anar littafin na Wahid bin Abdulsalam Bali. Mun sa shi a nan masallacin Turba, mun fara kuma cikin wani ikon Allah muka daina. To daga baya kuma na zo na sa wani littafi da yake bayani akan haƙoƙin mata, an gane ko, akan maza, saboda akwai matsala shi ma wannan. To alhamdulillah mun soke shi. To duk sai aka ba da shawara mu dawo da wannan mu dora, tunda da mun duk muna da shi. To yanzu mun dora, kuma inda za mu tashi akan wannan matsalar za mu tashi. Yana daga madakhil shaydaniya, hanyar da shaidan yake bula dan adam ya rugurguza mai imani. Malam, fudulin nazar, kallo, zura ido ka kalli matar da bata halatta gare ka ba. Ita za mu tashi a nan Allah yadda na 16, ina jin shine na 16. Gashi hifzul lisani ko kafin mu zo hifzul lisani, gashi shafi na nawa? Shafi na 31. Ga gashi nan hifzul basari na 16 kenan. Dan ya kawo akalla sun kai wajen 30, sama da 30 a littafin nan. Shi za mu tashi in Allah ya kaddara mana. Wannan Asabar ɗin ruwa ne ya hana mu, da mun ɗora, don duk Asabar muke yi. In Allah ya kaddara mana sati mai zuwa za mu ɗora. Malam, babban bala'i ne, sai yasa malamin ya mabbabi a nan. To shine annabi ya nuna mana na farko dai haramun ne ka kalla ɗin.
Sai in kallo kuma ya zama ma fujata kawai, kana haka kawai, hakan da zaka yi ka ga mace ya kai haka. To amma hakan da zaka yi ka kalla, sai sharrin shaidan ya wurga, sai ya wurga ma sha'awarta, sai ya wurga mar ainihin santa a cikin zuciya, ka yi ta burge ka, kamar yadda annabi ya faɗa, ya ce aqabalat min surati shaidani, tana juyowa ɗin nan, tana tawowa, sai shaidan ya ƙawata ta gare ka. To amma in ka kauda ido fa, idan baka kallon fa, in ka sun koyar da idon ka ba za ka ce kakka rinka fudulin nazar, haka sai ka samu kuɓuta. Dan Allah ana ganewa? To amma idan hakan ta faru, yaya za ka yi? Sai annabi ya nuna mana yadda za mu yi. Imamu Tirmizi, Imamu Qurtubi kai ya ce wa kana sallallahu alaihi wa sallama la tahtajibun nisa'u aminuhu. Sai ce ai shi da man a aladance mata ba wani shamaki, mata ba sa shamaki ga annabi. Ai ma'ana wai annabi wato shi zai iya kallon mata kenan duk sanda ya ga dama. Shine abin da Imamu Qurtubi yake nufi. Wa kana, dan haka idza a'jabatu imra'atun, idan wata mace ta burge annabi, farage ba fiha, sai ya ga yana son zai aure ta, haruma ala zawjiha imsakuha, haramun ne mijinta ya ci gaba da zama da ita. Hadha zakarahu Abul Ma'ali, wannan Abul Ma'ali ne ya ambaci haka. Ka san yayi sharhin shi ma littattafan hadisi, hususan sunan Imamu Muslim. An gane sahihu Imamu Muslim, Imamu Qurtubi ya masharhi, yana na ana samun sa kasuwa. To shine a nan qala al-jami'u afallahu anhu, babban malami Muhammad al-Ethiopi ya ce a'a, zan ce wani abu ne ma, la ta tajibun nisa'u minhu. Fadin Imamu Tirmidhi ko Abul Ma'ali da ya ce ai mata ba sa ainihin tsaruwa ga annabi, babu shamaki tsakanin annabi da mata. Sai ya ce ya hataji ila dalilin, wannan yana buƙatar dalili, mun kuma ba mu ga dalili ba. Kai wa kaza qauluhu, haka na faɗin sa da ya ce haruma ala zawjiha imsakuha, haramun ne mijinta ya ci gaba zama da ita in annabi ya ce yana so. Ya ce ba mu taɓa jin wannan ba mu. Ya ce shi ma wannan yana da buƙata a zo da dalili. La ilaha illallah, kaji malamai fatabassar. Ya ce kawai gaskiya babu wani nasi da ya nuna haka. Ya ce matan duniya ba shamakantu ba ne, ba ababen shamakancewa ba ne ga annabi. Ko kuma matan duniya duk wacce annabi ya kalla ya je yana ƙauna, kawai shi kenan sai mijinta ya sake ta, ko kuma bai sake ta ba sai annabi ya ce ya aure ta. Ba wani dalili wannan. Da Allah ana ganewa? Ya ce babu dalili. Ya ce ƙala la abiyu, abiyu ma haka ya faɗa, ba ni kaɗai na gano haka ban ji babban malami Muhammadu al-Ethiopi. Ya ce bayan ya karanta magana Abil Ma'ali sai ya ce kai, wannan magana idan hakan ta tabbata to ai ba ta buƙatar tawili da aka ce annabi ya ganta fuja'atan. Dan Imam al-Qurtubi cewa eh, annabi ya ganta faja'atan, irin kallo na faja'a ko kallo na fuja'a, ba haka ya ce ba? Ya ce to idan da wannan maganar ta tabbata, to me zai kawo a ce annabi ya kalle ta kallo na fuja'atan tunda ta halatta gare shi? Ko ba haka ba ne? Ya kalle ta sai ya zira mata ido ko? Ya ce wannan yana da buƙata yi zuwa dalili. Ibn al-Arabi shi ma babban malamin fiqh ne, wanda shi yayi shi ma tafsirin hadisai, yayi tafsirin Alqur'ani, an gane, ba malike ne shi ma. Shi ma ya ce kai, alhadisu garibul ma'ana, wannan hadisin yana da ainihin wato ma'ana ta ban mamaki. Fa innal ladhi jara minhu shay'un la ya'lamuhu illa Allah, irin abin da ya gudana ga annabi babu wanda ya sani ai sai Allah. Ko abin da ya gudana ga annabi na cewa wannan mata ta burge shi, waye sani? Ai babu wanda ya sani ko? To amma me isa annabi ya zo ya faɗa? Wa inna ma azaahu litta'limi. Kun ji ko? Kun ji ko? Yace annabi ya zo ya faɗa ne dan koyarwa, dan koyarwa. Wa ma waqa'a fi nafsihi, abin da ya afkawa zuciyar annabi min al-ijabi bil mar'a, na cewa ya macen nan ya ga ta burge shi, ai gairu mu'akhadhin minhu, ai ba za a riƙe annabi akai ba, ba laifi ba ne annabi ya shi, ba irin mu ba ne. To amma me yasa annabi har ya faɗa? Yace ai wance ce, wata mace ce zan ta shige ta burge ni, sai yasa sai na tashi na je na buƙaci ya mata ta Zainabu, kamar yadda wata ruwaya za ta yi mana bayani kuru-kuru. Ko ba haka ba ne ko? Annabi ya faɗa ne ka kiyaye ya kai ainihin ko al'ummar annabi, an gane ko? Dan me? Dan ya koyar da mu idan hakan ta same mu ga yadda za mu yi. Wala yanqusu min manzilatihi, hakan bai tauye daraja annabi ba, domin wa huwa min muqtadal jibilla, yana daga ka'ida ta ɗabi'ar ɗan adam da Allah ya halicci ɗan adam, idan ya gama ce malam zai iya sha'awarta, an gane, za ta iya burge shi, amma ba hakan ce ta jawo ga annabi ba, saboda shi annabi ma'asumi ne. Dan Allah kuna ganewa? Shine abin da malamin yake ta sanya bayani. Fa ta ahlahu li qadi haqq al-ijabi wa shahwati al-adamiyya wal i'tisam wal iffa.
Annabi bai haka ba ne dan sha'awa irin ta dan adam. An gane, bai yi haka ba ne dan burgewa irin yadda take jan hankalin dan adam. Yayi ne hakan dan mu ya koya mana in hakan ya faru gare mu. Jama'a kuna gane karatun da kyau ai. Fada hala, dan haka annabi ya shiga ala Zainab, wajen Zainab binti Jahshin, yar Jahsh al-Asadiyya, Ummul mu'minina, ta rasu a halifancin Sayyidina Umaru kamar yadda ya gabata a kitabut tahara. Zada fi riwayat Muslim, yayi ƙari a riwayar Muslim, wa hiya tam'asu mani'atan laha. Kun ji ba, kamar yadda na faɗa muku da zu. An gane, annabi ya shiga ya same ta tana jima, tana jeme fatarta. Fata ce take jemewa ta je ta siyar. A wata ruwaya da ta tabbata in ta siyar ma kuɗin abinci take yi ta raba talakawa. Bai wa Allah malam. Ala ayyi halin ku daure ku rinka sana'a malam, duk kashashiyar sana'an nan ya ku mata. Hasatan wannan hadisin naku ne, kai ballantana namiji, namiji ya zauna ba sana'a, duk kashashiyar sana'a ku rinka yi. An gane, za ta toshe ma buƙatar rayuwa, za ta hana kaskanta ka da wulaƙanta ka, ballantana hakke ya mace. Gashi abin da take sana'a ce take yi, tana jiman nan, annabi ya ce ina da buƙatar ki. Ai gashi nan ta dabugu jildan, tana je mai fata, shine mani'atan. Faqada hajatahu, sai annabi ya biya bukatarsa da ita, ai ma'ana ya kwanta da ita. Wa kharaja, sannan ya fito. A ruwayan Imam Muslim cewa yi summa kharaja ila ashabihi, sai ya fito ga sahabbansa. Wa qala, sai ya ce innal mar'ata, ita ka'ida ya mace, idza qabalat, idan ta gabato, aqbalat fi surati shaydanin, tana gabatowa a surar shaydan. Ai ma'ana qala Dibiyu, babban malamin tafsiri ne shi ma na hadisi. Dibi ya ce ai ja'ala surata shaydan zarfan. Ai ka'ida Allah yana sanya surar shaydan ne liqibaliha mubalagatan ala sabilit tajridi. Wai mubalaga ce a bisa wani abu da ake faɗa a ɓangaren balaga, tajaridi akai. Ma ma'anar tajaridi, akan yi magana kai ka ce ba ita bace shaidan din ne, ai ce aka fi surata shaidanin, amma ai ba surar shaidan bace. Dan ka ga mace sai ka ce mace shaidan ce. Tajaridi ne sunan wannan irin batun a balaga, tajaridi. A ɗau abu a ainihin zazzage shi a bashi wata siffa wacce ma ba siffarsa ba. Amma abin da ake nufi a nan ƙarshe wajen ainihin hallaka ɗan adam da ɓatar da ɗan adam da samar fitina, sai aka ce ya mace ma ƙarshe in ka ganta malam tana bayyana ne a surar shaidan. Amma kai ka taɓa ganin mace ta bayyana a surar shaidan? Tajaridi ne, ma ma'ana shaidan ne yake ƙoƙarin fitinar da ɗan adam sababinta. Ai ana gane karatun ko? Shine ma'ana. Ai ma'ana li'anna iqbalaha da'in, gabatowar ya mace mai kira ne li insanin ga ɗan adam ilastiraqin nazar ilaiha, sai ya rinka sata kallo zuwa gare ta, ko ya zira mata ido ya rinka kallo. Ai ma'ana ka shaidanin da'i ila sharri wal waswasi, shikenan sai ta zama kamar shaidan ne mai kira zuwa sharri da waswasi a rai. Wala hadha, an gane idbaruha, haka nan ta ba da baya. A wata ruwaya haka ya ce in ta ba da baya ma sai ya ƙara ƙawata ta malam. An gane, sai mutum ya zura ido, wannan zura idon shikenan sai ya ja ma masifa da bala'i da hallaka. Qala Abu Hamidin, Abu Hamidin ya ce an-nazaru, kaga kallon ya mace da a littafin nan ya kakkawo irin wannan maganganun. In Allah ya kaddara mana duk sati mai zuwa malam za mu yi shi. Yace mabda'u zina, kallon ya mace shine farkon abin da yake ja a aikata zina. In ba kallo ba za a taɓa yin zina ba. Dan haka fahifazuhu muhimmun, ya ce kare ido daga kallon matar da ba matarka ba malam yana da muhimmanci. Wa huwa asirun, amma fa yana da wahala. Min haisa innahu qad yustahanu bihi, saboda mafi yawan mutane suka rena wannan abin, akan renawa. An gane, ana zaune kawai duk inda mace ta hige, kai yanzu ga mutum yana babur yana mota, mace za ta hige kawai ya haka, an sha karo ya ba ya riga, ka ga sharrin shedan ne. Yana kan abin hawa yana tafiya, mata duk suna higa kurin ya wani haka yana ga gararam, kaga sharrin shedan ne. Kada yustahanu malam. An gane, ka kiyaye mana kana abin hawa ma baka kiyaye, dan bala'i ne kan bala'i. An rena kallon nan, an rena shi malam. Wala ya'zumu al-khawf minhu, ba a shin shayinsa, ba a tsoronsa. Wala afatu, kuma duk wani bala'i da ka sani kulluha baki ɗaya tunsha'u minhu, akasari yana faruwa ne daga wannan kallon. Shikenan malam, mutum ya shiga masifa da bala'i.
Wani malami yake cewa wata wani bawan Allah irin mutum da irin wannan ta faru. Shi da garu ya karo.
Kaji ko, kaji ko.
Wai sai ji an ce haza bi haza.
Shikenan, to ai ma'ana garin da ya zama maka fara, wai shine haza bi haza. Ai na tafiya kuna yana garam, Allah ya sa ya fasa goshi ma. To ya ce ya haza bi haza, eh, ya caba shi wannan mutumin dan ya zama kafara gare shi. Eh, muna sa rai, amma duk da haka sai ya tuba. Ai a wani lafazin na Imam Muslim cewa innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytanin, ya mace in ta gabato tana gabatowa ne a surar shaytan. Mun gaya ma ka'idar balaga ta jaridi akai, shi ake ce mata jaridi. Wai misali ake baka har ma ta zama ita ce kamar shaydanin din. Wata dubiru, kaji wannan ruwa kenan, tana ba da baya, an gane, fi surati shaydanin, a surar shaydan. Qala al-qari, shi ma babban malami ne da yake tafsiri na hadisan annabi, ya ce shabbaha bi shaydani, annabi nan ya siffata ya mace da shaydan fi sifatil wasawasati wal idlali, a siffar kokonto da za ta asa wa mutum a zuciya, ko kuma a wajen me, a wajen me daman shine me shi muke ce mar me, shi muke ce mar wajhu shabahi a balaga, a wajen batarwa. An siffata ya mace da shaidan, to a wajen me aka siffata ta? An gane, filme fil wasawasati wal idlali, shi muke ce mar wajhu shabahi a balaga. Da Allah ana ganewa, an siffata ta ne a wajen me, a wajen ainihin batar da ɗan adam, a wajen sa masa shakku da kokonto. Daga nan fa ta lalata zuciyar wani mutum, shikenan ya ci gaba da tunanin da kuma ba zai ƙara ganin ta ba har abada. Dan me zaka cuci kanka? Ka baka aure, ba ka taɓa ganin ta ba, ba za ka aure ta ba, ta fi ƙarfinka, ba ka da yadda za ka yi ka aure ta. Kuma amma duk da haka ta ɗamfara a zuciyarka, bacci kake, tafiya kake, yawo kake, tunaninta kake, ya ga ya zama ma bala'i mana. Shine wasa-wasa, shi yasa aka siffata ta da shaidan. Qala Nawawi, ka gani malam, duk maganganu ne na malami yake ɗauko mana a wajen wannan sharhin hadisi. Malam shi ma babban malami ne mai tafsirin hadisi, ya ce ma'anahu, qala ulama, ya ce malamai suka ce ma'anahu, ma'anar wannan hadisin, al-isharatu ila al-hawa, ana yi mana nuni ne zuwa san rai, zaka kamu da santa ne so na ɓanna, wanda mun yi shi a cikin littafin Mufsidatul Qulubi. An gane zanmu kenan, hawa wanda irin san da ba a ƙauna, irin san da shari'a ta aibata shi. Waddu'a ila alfitnati biha, an gane, ai kallo ne da yake bayuwa zuwa kiranka zuwa fitina. Ma ja'alahu Allah, saboda abin da Allah ya sanya fi nufusir rijali, a cikin zuciyoyin mazaje, min al-mail ila nisa'i, suna da karkata zuwa mata, ɗabi'a ne, kamar yadda su ma matan suna da karkata zuwa maza. Wal iltizazi, da kuma jin daɗi da garɗi, bi nazarihinna, da kallon su. Wannan Allah ya ɗabi'anci maza da akan haka. Wa ma ya ta'allaqu bihinna, da abin da yake ɗamfaruwa yake da alaka ga mata, fa hiya shabihatun bi shaydani, dan haka sai ya mace ta zama mai abakkamantawa ce da shaydan, fi du'aihi ila sharri, wajen yadda shaydan yake kiran mutane zuwa sharri da waswasi da ƙawata mara ɓanna. To sai yasa da mace kana kallanta gaggawa ka kauda fuska, in ba haka ba to za ta ja ka zuwa hallaka kai ma, kamar yadda shaidan yake jan mutane zuwa hallaka. Dan haka fa idza ra'a, Imam Muslim a wata ruwa ya ce a basara, idan ɗayan ku, ahadukum, ɗayan ku ya kalli imra'atan, wata mace, fa ajabatuhu, sai ta burge shi, wa waqa'at fi nafsihi, malan sai ta afka cikin zuciyarsa, wastahsanaha, yaga tana da kyau, domin li'anna ru'yatal muta'ajjib minhu ta'zimuhu, domin ru'yar duk abin da ka gani ya burge ka, to in Allah da abin nan yana da kima a wajenka, zaka je yana da wata daraja da wata kima, kuma zaka ji ya burge ka, zaka ji kana son sa. To faliyati alahu, ga magani, inji annabi ya ce tafi wajen iyalinsa. Baka da iyali yanzu ka rinka kallon kenan ma, ko kana da iyali an ce kar ka yi, ballantana baka da iyali. Falyujami'aha, ai ya je ya kwanta da ita, fa inna ma'aha, domin tare da matarka, misalan lazi ma'aha, yana ta akwai irinsa a wajen wannan matar da ka kalla. Gashi nan malam ya ce farjan misala farjiha, tana da farji irin farjinta, wai sudda masaddaha, wannan farjin nata sai ya tsaya a matsayin waccan matar, in ka kwanta da ita ya ta biya ma buƙata, shikenan duk wannan wasu wasan sai ya tafi daga ranka. Magani ne aka gaya maka. Malam yake cewa a nan wajen falayu zannufa, ina fata an gane, kada a zata irin abin da aka annabi ya a nan wajen ya aikata mailu nafsin ne au galabati shawatin hashawu. Ya ce ko kaɗan kada ka taɓa tunani a tattare da annabi, daman an hana ka taɓa tunani ga annabi cewa wai sha'awa ce ta bujiro mar, an gane, karkatar rai ne ya bujiro mar irin yadda yake bujiro ma, an gane. Wa inna ma fa'ala zalika, kun ji ko, hashahu gaira zalika, ya ce kai tsarki ya tabbata ga annabi, annabi ba zai haka ba. Wa inna ma fa'ala zalika, annabi ya aikata haka ne li ya sunna, dan ya sunnanta mana.
Wal yuqtada bihi, dan ai koyi da shi. Wal yahsima an nafsihi ma yatawaqqa'u qa'ahu, kuma dan ya ainihin wato cirewa zuciyarsa irin abin da ake tunanin wai ya abku. Na fatan an gane. Kaga kenan wannan abu kamar yadda na gaya muku a baya ne, duk malamai ma sun tattauna akai. Ai annabi ya yaka ne dan ya koya mana, dan da ba da haka yau mu rasa yadda za mu. Shi yasa ya mana a aikace. Hadisin nan na Jabir, malam ya ce hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi ne gangariya malam. Akwai ayyumma guda 12 da suka fitar da wannan hadisin. Ga kaɗan daga fikihun hadisin nan. Fikihun da Imam Tirmidhi ya fitar shine bayanin, an gane, idan ɗa namiji ya ga mace ta burge shi, bayanin hadisin kenan, shi fikihun da ya fitar kenan. Fikihu na biyu, bayanu hadisin yana mana bayanin anna man ra'a imra'atan, duk wanda ya ga wata mace, fa ajabatu, ta burge shi, wa waqa'at fi nafsihi, santa da sha'awarta ya afka mata cikin zuciya, yan bagi lahu, ya kamata gare shi an ya tiya imra'atahu, ya je wajen matarsa, aw jariyatahu, ko ya tafi wajen koyan gasa. Aga yanzu ba kuyangu, ina ma da ne san da ake sai da su, ka san da ana sai da kuyangu. In baka da aure ka tafi ka je ka siyo kuyanga, ka zo ka ajiye a ɗakin ka. Malam, an yi wani zamani har su ulkun nasa akai, tun daga nan Najeriya ma an sha zuwa wannan kasuwar, dan an ce duk duniya ba wanda bai je kasuwar nan ba. A Basara aka yi ta, nan Kufa, a nan Basara kasuwa ce kawai ta sai da tsala-tsalan bayi. Yasa duk duniya har zuwa ake a sato su a zuwa a sai da su wajen. A wannan lokacin sai da aka daina aure. Jahiz ne mana wannan bayanin, ya yi wani littafi mai bayani akan ainihin bayi, mata bayi, dan shi har ya mutu bai taba aure ba. Jahiz kawai duk inda ya je ya siyo, yana gama da ita, ya ga dan gama, ya je ya siyar, ya ƙara siyo wata. To amma fa illa ne a wannan lokacin, dan yadda aka daina aure, ko ba haka ba ne? To ga masu araha, ka tafi ka je ka sha wahala. To haka aka rinka yi, an gane da kyau ko? To kaga yanzu babu bayi, da bayi za a dan samu sararawa. Allah ya datar da mu. Malam ya ce fa yuwaqi'aha, sai je afka mata. Duk inda ka fito irin wannan kallon, ba fa ce aka ya halatta ka ringa kalla ba, amma fuji'atin zai iya zuwa, hub, sai ka kalla, sai kuma ka ji ya shiga rai, sai ka ji malam har shaidan ya kai ma saƙon zuwa zuciya. Dan Allah ana ganewa, ya gaggawa tafi wajen iyalinka, ka je ka afka mata. An kana da kuyanga, tafi wajen kuyangar mu. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, annahu yanbaghi lirrajuli, ya kamata ga mutum, algaddu an siyabiha, ya rinka rintse idansa, ko tufafinta kada ya kalla. Ballal tana ce zai zira ido ya kalli fuskarta, kallon kirjinta ta shige, a ci gaba da kallon bayanta. Hayya, mutum ya hallaka. Tufafinta wannan, wuf, kada ka yadda ka rinka kalla. Wa adamu ta'ammul mahasinaha, kada mutum ya rinka lura da kyawawan jikinta, shine ya zira ido, kallon nan da zai na zira ido kuma ya kwalala shi haramun ne. Na farko ne aka ce amma afuwa. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, wal iradu anha, ya kauda fuska nan da nan, liyan la ya fi fitnatin, dan zai zaka buka cikin bala'i ne, mutum zai afka cikin fitina ne. Tufafinta ma ba ce ya kalla ba, ballantana kuma ya zira mata ido, an gane, ya ciccika idansa da kallanta. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, inna ma fa'ala annabi bi ahlihi, annabi ya aikata ga iyalinsa ne ma zukira, abin da muka ambata maka, bayanan li ummatihi, dan yawa al'ummarsa bayani, wa irshadan, dan nusatar da su, lima yanbaghi lahum, abin da ya kamata an yaf'aluhu, su rinka aikatawa, idza waqa'a lahum misl zalika, idan hakan ya faru gare su, fa'allamahum. La ilaha illallah. Jama'a kuna ji fa, sai annabi ya sanar da al'ummarsa bi fi'ilihi, aikatawarsa a aikace, likaunihi abalagu, dan karatun ya fi kaiwa, dan a gaya ma da baki da a gaya ma a aikace, gwanda a yi ma a aikace, ai aikace ya fi ko? Sai yasa annabi ya haka. Wa minaha, daga fiqhun hadisin nan, bayanu, ana bayanin annahu la ba'sa, babu laifi, kuna ji, bi dalabin rajuli imra'atahu, mutun ya nemi matarsa, ila alwiqa'i, ya ce zai kwanta da ita, fin naharin, da rana, wa gairihi, ko da waninsa, kowane lokaci yana da wannan damar. Wa in kana mushtagilatan, ko da ta shagaltu, bima yumkinu tarkuhu, da abin da ya kamata ta bari. Ta shagala da wani abu, amma kuma zai iya yiwa ta bari. In ba zai yiwa ta bari ba, to bai halatta ba. Shine kamar tana azumi, azumi na ramuwar da wata ila gobe jibi za ta da azumi. Idan ka karya wannan azumin, gobe za ta iya sake wani ne, kuma gobe za ta da azumi. Ana gane karatun? To shine bai ma yumkinu tarkuhu, irin wannan bai halatta ka ce za ka takura mata ba. Da Allah ana ganewa? Ko kuma a'a, tana haila, tana haila, a ce ka ce za ka kwanta da ita tana haila, haramun ne, dole ka kura nan wajen. Li'annahu, in ji malam ya ce, rubbama galaba ala rajul shahawatun, domin da yawa sha'awa ta kan rinjaye shi, Ya tadarraru, kuma zai iya cutuwa bi ta'khiri, idan yayi jinkiri, fi badani, a jikinsa. Dan idan sha'awa ta yunkuro da namiji, idan ya gimtse ta, zai iya cutuwa. Akwai wanda wallahi da aka yi shi asibiti, aka yi masa sajiri, aka yi ma aiki a azzakarinsa. Wanda aka rinka kula, haramun ne. Aw bi qalbihi, ko kuma zai iya cutuwa a zuciyarsa. Zuciyarsa ta rinka zafi, ta rinka raɗaɗi saboda sha'awa ta taso, ke kuma kin hana shi, yasa aka ce ta bashi. Jama'a, kuna gane karatun? Kuma yakan iya haifar da masifa da bala'i. Domin na taɓa jin wani labari, kuma waƙi'i ne malam, wani laccarar mu ne ya taɓa bayarwa, da ya ce da annabi ya ce duk sanda ɗa namiji ya buƙaci matarsa ta bayi, ya ce akwai dalili ashe mai ƙarfi. Ya ce ran da aka tare da matarsa malam, irin an kawo ma amaryarsa ɗin nan, a ranar ya nemi ya kwanta da ta ƙi yadda. Kaga haramun ne malam, domin da zafin sha'awa tare da shi, an gane, amma ta ƙi yadda. Washe gari ma ta ƙi yadda, an gane, washe gari ma ta ƙi yadda. Me dalili malam? Shine dalilin da yasa kawai sha'awar ta da masa ya fita, yana fita ya je afka wata mata, yana afka mata ya ɗauko cuta ta AIDS. Sannan bayan ya dawo ta ba shi wai haɗin kai, bayan kwana 2, kwana 3, ita ma ya afka mata wannan cutar, duk gaba ɗaya sun mutu. Ka gani, a ne yake faɗa cewa ashe magana annabi da ya faɗa yake cewa mata su daina, ya ce akwai illa, akwai illa, saboda wani ya kaso juriya malam, shaidan zai iya jansa ga inda za ka sarara an ki baka. Sai yasa duk za mu je wasu hadisan malam da annabi ya ce alat nuri, ko tana kan sirdin raƙumi, an gane, ka nemi matarka ta baka, in ta hana ka Allah ya tsine mata albarka. Haka za ka ce za a iya kwanta da ita kan sirdin raƙumi ta baka? Kakki ce a an kai daɗe nan fa sirdin raƙumi ne. Wa ala tannuri, ko tana gasa gurasa, ka zo ka ce ke tayi tayi tayi, shiga ɗaki, ta tashi ta tafi. Malamai suka ce a to gurasar za ta ƙone, ina ruwanka, ta ƙone mana, gwanda gurasar ta ƙone da zuciyarsa ta ƙone. Kawai wancan kaidin da malamai suka yi ne, suka ce in ba tasa bace kuma fa, to ko ba tasa bace ai zai iya biya, ko ba ka ba ne, ya bi a biya waɗancan mutane kawai a ce ga kuɗin ku na gurasa ta gobe, ya fi ya ba alheri. To duk dai an yi haka ne don kiyayewa. Ɗa namiji in sha'awarsa ta yunƙuro ba kamar ya mace bace, in ji malamai, ya mace ta fi juriya akan ɗa namiji. Shi yasa kuka ji annabi ya koya mana yadda za mu yi. Wa minaha, daga fiqhun hadisin nan, annal hadisa, kaga wannan hadisi ya dullu, yana mana nuni ala arjahiyatin nikahi, akan lallai jama'a ku ringa aure. Yin aure ashe yafi nasara a rayuwa. An gane, duk rayuwar da kake ciki malam, akwai waɗanda malam da suke cewa ne aiwa ba laifi ba matsala, ba sai an yi aure ba, in ga za ka iya jurewa, za ka iya haƙuri, ƙarya ne. An gane, kawai a yi aure shi ya bi, ba wani magani sama da aure. In ba yadda za ka yi ne kai ta azumin malam. Li'annahu bihi yahsulu tamakkunu, domin ta hanyar aure ne za a samu abin da hadisin nan ya tabbata ko? In ba aure ya za a ka biya bukatarka? Da ka kalli a mace fujatan ba da sani ba, an gane, ta ina za ka biya wannan buƙata da annabi ya koya mana? Kaga ai iyalinsa shi ma annabi ya tafi ko? To ashe kaga a nan ya nuna mana lallai kowa ya kukuta malam, ya san yadda za yi. Ku rinka aure, ku daina zama kuna cewa ba za ku yi aure ba ya bayin Allah. Fiqh na ƙarshe, anna misla hadha al-mail lin nisa'i, irin wannan karkata ta zuciya da ɗan adam zai ji a ransa, la yukhadhu bihi al-insanu, ba a dankar ɗan adam. In dai ba na ganganci kai ba, kawai ka zura idan ka kare mata kallo sai da kaga komai. Ina fata an gane, irin na wannan wufu din ya afka wa ɗan adam, to kuma in ya ji zuciyarsa ɗin ta kamu da santa ɗin da sha'awarta, babu laifi, wannan ba a rukun ɗan adam. Wa inna ma yumaru, kawai ga abin da aka umarce shi. Ka san abin da aka umarce shi da yi? Bi an ya sa'a, ya iya ƙoƙarin sa fi izalatihi, wajen gusar da wannan sha'awar ta wannan matar da wannan karkatar da yayi, bi jima'i ahlihi, ya je kwanta da iyalinsa. Amma ba a roƙon ɗan adam a irin wannan. Allah ya yi mana afuwa dan ba yadda zai, ba yadda za mu yi. Hub, kallon ka kalla ya ga da fuskar ka, amma daga hakan sai ka ji sha'awar ta bujuro ma, garzaya ka tafi ka gusar da wannan daga me, ta hanyar iyalinka. Kana yi ta hanyar iyalinka, zaka ji ta fita har abada, ba za ka ƙara tunaninta ba. Ana ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Qala Imamu Tirmidhi, ya ce wa fil babu, a wannan babi, an Ibn Mas'udin, an karbo irin wannan hadisin daga Ibn Mas'udin. Wa bil babi, a wannan babi kuma shi Abdul, shi Imamu Tirmidhi Ibn Mas'udin kawai ya gano. To amma Imamu Al-Hafiz Al-Iraqi ya ce akwai wanda, an gane, sun rawaito wannan hadisin Imamu Tirmidhi bai gano ba, shine an Abi Kabashata Al-Anmari. An rawaito irin wannan hadisin daga Abi Kabashata Al-Anmari, wanda yana da kyau, bari mu karanto shi.
Yace sami'tu Aba Kabashat al-Ansari, inji Azhar bin Sa'id al-Harrazi, ya ce na ji Aba Kabashat al-Ammari ya kala, ya ce kana Rasulullah, annabi ya kasance fi ashabihi, cikin sahabbansa, fada hala kawai maga annabi ya tashi ya shiga gida, sun maharaja sai ya fito, faga ta sala ya maga alamar ya wanka. Wa qulna, sai muka ce ya Rasulullah, ya annabin Allah, ada kana shay'un, wani abu ne ya faru haka? Kasan su kullum so suke su samu karatu. Ya tashi ya shiga, sai ga alamar ruwa tare da shi. Kala, sai annabi ya ce na'am, ƙwarai kuwa, marrat bi fulanatun, wance ce ta shige, ba faɗi sunanta ba. Fa waqa fi qalbi shahwatun nisa'i, sai na ji sha'awar iyali na ta kama ni. Fa ataitu ba'd azwaji, shine naje wajen wasu daga cikin mataye na. Fa asabtu ha, an gane ko, na kwanta da ita. Fa kazalika fa fa'alu, shine mahallin karatun. To haka ya kamata ku rinka yi duk sanda sha'awar wata ƴa mace ta bijiro ma a ranka, ko ka ganta ko baka ganta ba. Dan Allah ana ganewa. Fa kazalika fa fa'alu, haka za ku rinka yi. Fa innahu, domin lamarin da sha'anin, min amasil a amalikum. La ilaha illallah. Kuji hadisin nan na rade da ganin sa shi ma a cikin silsilatul ahadith sahiha. Annabi ya ce yana daga fiyayyen aikin ku, kai ka ji fiyayyen aiki ne ma, itiyanul halali, zai kewa halali. Ka je kwanta da iyalinka, lada zaka samu, yana daga cikin fiyayyen ayyuka. Min amasili a amalikum. Kaga ya kai saurayi ka haddace wannan hadisin malam, dan wata zai rinka jin hankalinka nan da nan ka je kai aure. Min amasili a amalikum, yana daga fiyayyen aikin ku, itiyanul halali, zai kewa iyali, zai kewa halali, ai ma'ana ka je kwanta da matarka ta halali. Kaga wannan hadisin ya ce hasanun, yana da daraja hasan. Naga Albani ma ya inganta shi, ma nan malam ya inganta shi. Wannan hadisin Imam Tirmidhi kaga bai kawo shi ba, da sai ya ce wa fil babi an ibn Mas'udin wa Abi Kabashat al-Ammari. Dan Allah ana ganewa, bai gano shi ba shi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Jabirin, hadisin nan na Jabir, hasanun sahihun, hasanun ne sahihun, gharibun, garibi ne, amma ai ma'ana shi kadai ne ya rawaito shi, shi ainihin Abu Zubair din. Wa Hishamu, Hishamu bin Abi Abdullah, huwa sahibu Dastuwai, shine sahibu Dastuwai. Huwa Hishamu bin Sambarin, shine Hishamu dan Sambarin. Mala ya ce ga nan ma shi ma Muhammadu, an gane, Hafiz al-Iraqi ya kawo wasu daga cikin fiqhun hadisin, wanda kuma duk mafi yawan su ma duk mun karanta su a cikin fiqhun da Imamu, an gane ko, Muhammadu al-Utubi ya kawo, wanda ina ganin a nan za mu iya karantawa. Na ƙarshe dai shine wanda ya cancanta mu ƙara jan hankalin matan aure, mata a kansa. Fihi ya ce annahu yajibu alal mar'a, wajibi ne ga ya mace, an gane, mudawa atar rajuli, ta yi biyayya ga mai gidanta, fi itiyaniha, yayin da ya ce yana son zai kwanta da ita. Li'annaha rubbama lam tuti'uhu, domin idan bata bi shi ba to fa waqa'a fil ismi, zai iya bukawa sabo, kamar yadda ya faru labarin da na baku. Ba inda zai je ya sarara, to ya taƙi binsa, in ya fita shedan in ya ziga shi, idan ya je afka wata ya mace, wa ya ja? Ita ce. Idan ya afka cikin wannan saɓon kuma, an gane, illa a gane za ta ɗau zunubi ita ma. Kuma duk zai iya faruwa irin wancan bala'in, duk Allah ya jarrabe su, ya kamu da cuta daga tsallake ɗaya, daga tsalle ɗaya, an gane, ya zo ya afka miki, an gane, duk mutu. Mun kin je sai Allah ya danke ki. A ka'ida sai sa annabi ya ce Allah ya tsine wa matar duk da ta ƙi biyayya ga mijinta yayin da ya buƙace ta ne. Muna gane karatun da kyau? Illa an yakuna zalika fi waqtin, sai dai idan a lokacin da ya kamata ta hana shi ne, wajibi ne ta hana shi. Misali, ka an takuna sa'imatan, kamar tana azumi, azumin da gobe za ta yi da azumi na Ramadana, ita kuma ramuwa take yi, ba na nafila ba ne. Dan Allah kuna ganewa? To a nan wajen sai ya haƙura, ta ce in mai gida gaji gaji gaji. Ko kuma a'a, tana sanye da harami na aikin haji. Yanzu mace ta kulla niyyar aikin haji, ta sanya harami, tana sanye da harami na umara, kaga nan haramun ne ya kwanta da ita. Awil umra, ko umara, aw takuna ha'idan, ko kuma tana haila, wani hau zalika, da makamancin wannan, min al'azar shar'iyya, na uzurai na shari'a, ko kamar ba ta da lafiya mala, kaga duk wannan uzuri ne. To wala yabihu, amma baya halatta gare ta al-imtina'a, ta hana shi, an gane, al-ashgal allati laysat mani'atan min al-itiyani, wai dan ta shagala da wani aiki, ta ce mai gida girki fa nake yi, ko wanke wanke nake yi, an gane ko bai halatta ba irin wannan, dan tana girki ko tana wani abu ta ce za ta hana shi. Fa fi sahihi Muslim, domin ya zo a cikin sahihu Muslim, fi hadal hadisi, a wannan hadisi, cewa ifata imra'atahu, sai annabi ya je wajen matarsa Zainaba, wa hiya tam'asu mani atallaha, Tana fa jima, jima take yi, kaga ta shiga da wani aiki kenan, amma ya ce ba jiman nan ke taho. An gane? Kuma ta taho din. Na fatan an gane. Duk wannan abubuwa malam falam yamtane, bai hana annabi zai kewa iyalinsa ba dan ta shagala da yin jima, bal ataha fi zalikal hali, a wannan halin ya ce ta bar jima din, liquta dabihi, dan ai koyi da annabi, wai dara'ul mafasida, dan a ije duk wata banna fi awailaha, a farkon da bannar ta bujuro ma, farko banna ta bujuro ma na kamuwa da sha'awar wata ya mace, ya gaggawa ka gusar da ita qabala tahakkuma, tun kafin ta narke, tun kafin ta tabbata a cikin zuciya. Wa warada wali zalika, sai isa ma warada ya zo fil hadisi, a hadisin da annabi ya ce na hal mar'ata, da annabi ya hana ya mace anil imtina'i, ta hana mai gidanta ba da kanta, walau sa'alaha, annabi ya ce ko da mai gidan ya tambaye ta, wahiya ala tannuri, an gane, tana gasa gurasa, aw ala zahar katabin, ko tana kan ainihin sirdin raƙumi, kaga dai ba yi da faɗi. Kullu zalika, duk wannan dan mai annabi ya hana, lidafa il mafasidi qabala tahakkumiha. Kun ji dalili jama'a, dan a ije banna kafin bannan ta tabbata a cikin zuciya ko kafin ta kafu. Nan da nan marmaza marmaza a samu a kawar da ita, tunda in aka samu ya kwanta da matarsa, wannan sha'awar tafiya take, wannan ya tabbata. Da Allah ana ganewa. Allah ya datar da mu, wannan za mu yi tsayawa. Allah ya sa mana albarka abin da muka karanta. Allah ka ba mu ikon aiwatar da shi da amfani da shi. Allah ya datar da mu. Jama'a, wannan littafin kuma kun gan shi, aljami'u ne fi mutunil aqida wat tauhidi, guda 107 ya kawo ana. Da an bugo mai 30, ina da shi shi ma. An bugo mai 50, shine ƙarshen wanda aka bugo nake ji, yana da shi. Littattafai na aƙida wanda na gaya muku na tauhidi, wanda dole ne mu rinka koyar da tauhidi har mu mutu, wajibi ne wannan, hu hasatan a irin wannan zamanin. Ina fatan an gane da na ce za mu ba Alhamis kawai don koyar da littattafan tauhidi. Ana ganewa da kyau ko? To littattafan da magabata suka yi tun can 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 zamanin sahabbai ma da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, to su ne malaman suke ƙoƙarin tattare mana, ba irin na mutaakharuna ba ne, dan tauhidin mutaakharuna akwai bata a ciki tilkuwa. Wannan irin na magabatan yana da kyau kowane musulmi a ce ya mallaka, kuma yana da kyau a rinka tsokaci kullum, kana bita kana karantawa don ka ƙara tunasantar da imaninka, ka ƙara gyara imaninka, don annabi ya ce yana tsufa. An gane? To kuma ballantana kuma irin wannan zamani da aka samu 'yan fashin imani. To wannan shi ma jiya na gano shi, guda 107 ya kawo shi kuma a ciki. Wadda ka kaga wancan da muke da su, akwai mai 30 ina da shi, akwai mai 50 ina jin har akwai mai 60. To yanzu kuma ga mai 107, kaga dole mun saya, ba yadda za mu da Allah na gani ya rage ko dan mu samu karuwa. Ina fata an gane, na wasu littattafan na magabatan mu na tauhidi. Allah madaukin sarki ya datar da mu. To shine na siye shi a jiya jinan, na siye shi nake nuna muku, duk wanda yake da iko ya samu ya mallaka. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma subb alaina alkhayra sabban sabba ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.